A kwana 3, kwana 4 kan mu samu ruwa tukuna, duk da wannan abin da kake gani.
A nan muke zuwa shan ruwa ko da yaushe.
Idan ana aikin rafi, wahalar rijiyar ma ta ne mana wuya.
Da azumin ma haka muke zuwa muke ɗauka. Ko inda layi dai a jira, wani ɗiba wani, wani ɗiba.
Mutane kenan da ke fama da matsalar samun ruwan sha a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Bebeji da ke yankin Kano ta Kudu a jihar Kano. Kashi na farko kenan cikin rahotannin da Matashiya TV ta zaƙulo a ranar ruwa ta duniya na 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2024, daidai kenan da 12 ga watan Ramadanan shekarar 1445. Kuma muka bibiyi yadda mutane a ƙauyukan Alhaji ta Gidadu, Sata, Fanisau, Ranka, Zango, dukkaninsu da ke ƙarƙashin daga Tangwarmai, Rantan da kuma Ranka, tafiyar kilomita sama da 70 kenan daga birnin Kano. Mutanen dai sun shafe sama da shekaru 50 a cikin wahala ta samun ruwan sha, wanda har ta kai ga rayuwarsu na neman komawa rafi saboda tsabar zariya da kuma gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Mutane a waɗannan yankuna sun shaida wa Matashiya TV cewar ba su da wani waje da suke samun ruwan sha illa wannan rafi, kuma yadda dabbobi ke tsoma baki a wajen haka mutane ke ɗiban ruwan su sha ba tare da kyamarsa ba.
Kullum anan muke sha mai su kola mu sha, dabbobin mu su sha, haka muke sha a nan gurin. In ka zo na wallahi dole sai ka jira wani ya ɗiba ya fita, sannan kuma za ka gangara ka shiga ramin. Ruwan ma ya ƙasa sosai kamar zai ƙare, ikon dai Allah haka muke ta jalauta muke sha wallahi.
A nan muke zuwa shan ruwa ko da yaushe.
Idan ana aikin rafi, wahalar rijiyar ma ta ne mana wuya.
Da azumin ma haka muke zuwa muke ɗauka. Ko inda layi dai a jira, wani ɗiba wani, wani ɗiba. Eh, wani ɗiba wani iba wani, haka muke yi.
Dole makarantar ba za ta samu ba, saboda in na tafi gida, na bar gida ba wanda zai ɗebo, kaga kuma muna uzurruka da shi a kowane lokaci.
Ana sha, ana ba dabbobi, muna yin kuma aikace-aikace duka da wanka da wanki duka da shi.
Ahmadu na mata mai unguwar Alhaji ta Gidadu ya tabbatarwa da Matashiya TV cewar ko da mutum ya ji kishi to ba inda yake nufa sai wannan rafi, wanda wasu ma ke shafi akalla awanni 3 kafin samun wannan ruwa, kuma shi dabbobin ke sha kamar yadda mutane ke amfani da shi.
In rani ya rani kuma muna haƙa ya fi shan kai, to shi ne za a tashi mu yaɓe da ƙaya, sai mu ƙofa a rinƙa gangarawa ana ɗiba. Na kwana 3, kwana 4 kan mu samu ruwa tukuna, duk da wannan abin da kake gani.
Hatta mutanen da ke garin Tiga wannan lamari ya shafe su, wanda idan wuya ta yi wuya suke tafiyar tsawon kilomita 4 kafin samun ruwan sha, domin sai sun dangana da dam ɗin Tiga, maza da mata, manya da ƙanana kafin samun ruwan sha. Ko yaya batun zuwan yara makaranta a wannan gari? Mai unguwa na mata ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Ta riga ta rurrushe, a gindin bishiya ake yin karatu da rubuce-rubuce daga ciki. Banɗaki ba mu kai wannan matsayin da za mu same shi ba, babu shi, babu dalilinsa. Kuma su ɗalibai inda suke dai tunda ba a cikin gari ne ba, sai dai su gangara cewar ko da bayakin lanho ko wani abu daga ciki.
A waɗannan ƙauyuka babu ko da asibitin shaka tafi, ballantana tunanin makomar lafiyarsu duk da gurɓataccen ruwan sha da suke amfani da shi a yau da kullum. Kuma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun sanar da mahukunta a bisa halin da suke ciki, amma suka yi ƙiyau miyau babu alamar fidda su daga wannan yanayi. Har kawo wannan lokaci mun yi ƙoƙarin zantawa da wani ɓangare na gwamnatin Kano, wakilai a tarayya, amma abin ya faskara. A wannan rana dai da ake bikin ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda aka yi wa ranar take da samar da ruwan sha mai ɗorewa domin zaman lafiya, mutane a waɗannan ƙauyuka a Kano haka suke rayuwa shekara da shekaru ba tare da tunanin makomarsu ba. A don haka suka miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnati, masu hannu da shuni, ƙungiyoyi domin kai musu ɗauki, don ganin an tsame su daga halin da suke ciki na tsananin wahalar ruwan sha a waɗannan ƙauyuka. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.